Dubi wannan kamfanin atamfa na Nura Mai da Max, yadda zaka ga al'umma ana shige da fice, yadda aka sama wa al'umma aiki. Wallahi ban ce ko gwamnatin jihar Kano bata sama wa al'umma aikin yi kamar yadda kamfanin Nura Mai da Max ya samar wa al'ummar jihar Kano aiki ba. Na zo a fanni ba fannin siyasa ba, fannin abin da ya shafi harkar kasuwanci da ci gaban kasuwanci da mutane masu ƙima, masu daraja, waɗanda suke cikin al'umma, waɗansu sun san su, waɗansu ba su san su ba. Amma cikin ikon Allah yau za mu gaya wa al'umma, mu gaya wa gwamnati, mu gaya wa kowaye ma a jihar Kano da ma wajen Najeriya irin tagomashi da kyautata wa al'umma da wannan kamfani na atamfa Nura Mai da Max, gidan atamfa Alhaji Nura Mai da Max. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya riko da hannuwanka. Wannan kamfani naka na Nura Mai da Max, Allah Ubangiji ya taimaki wannan kamfani. Wato abin da ya bani farin ciki a ciki, Malam na Madina, gaskiya fi sabilillahi, mu dai a yanzu a kasuwar Kantin Kwari da ma ɓangare gaba ɗaya kowanne na kasuwanci, in dai kasuwa ce ta jihar Kano, domin wannan kamfani na Nura Mai da Max ba wai iya kasuwar Kantin Kwari yake tafi da harkar kasuwancinsa ba. Kamfani ne wanda ya bunƙasa, ya tumbatsa. Kamfani ne wanda yana da reshi musamman a kasuwanni na harkar 'yan canji, a kasuwanni na harkar awon kayan abinci masarufi, a kasuwanni irin na Sabon Gari da Singa da Ƙofar Wambai, duka gaba ɗaya wannan kamfani babu inda ba shi da reshe, wajen yadda yake tiritiri da al'umma, wajen yadda zai haɓaka bunƙasa harkar kasuwanci a jihar Kano. Wannan abu ya min farin ciki, kuma shine abin da ya kawo ni domin na yaba masa, na ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Kada wani ya ce ko dai ya ganka ne shi Mai Damask ɗin.
To ai duk wanda ya ga wannan bidiyo ko ya ganni ya san ni ɗan kasuwar Kantin Kwari ne. Sunana ma Ibrahim Soja Kantin Kwari. Ba zuwa ne na impersonation ko dan yi min wani abu ko ya ba wani abu ba. Alhaji Nura Mai Damask mutum ne abokina kuma ɗan uwana, domin ni abokina ne tun tala-tala, abokina ne sama da shekara 20 a kasuwar Kantin Kwari. Abin da ya fi sato ni, abin da ya bani sha'awa, yadda yake gabarar ɗauka kai tun kan ya zo ma kasuwa. Idan ka dubi inda yake da zama, unguwarsa, abin da ya danganci ɓangaren Darmanawa, ya danganci ɓangaren Karkasara, ya danganci ɓangaren abin da ya tafi Sheka, Gidan Zu, Zoo Road, duk inda ka sani lungu da saƙo, wannan bawan Allah, al'ummarsa da maƙotansa da al'ummar da suke wannan unguwa, wallahi in suka gamu da wannan bidiyon za su ce sun gode, kuma za su ce abin da na faɗa gaskiya ne, domin mutum ne wanda yake da tausayi, mutum ne wanda a unguwanninsa, wannan unguwannin da na faɗa su Darmanawa, Karkasara, wannan nahiyar, ba abin da za su ce wa Alhaji Nura Mai da Max sai dai Allah Ubangiji ya ƙara haɓaka kamfani, Allah ya ƙara man lafiya, Allah ya dubi bayansa, domin ta gida ake farawa. A koyarwar mu ta koyarwar musulunci an ce maƙocinka na hannun dama da maƙocinka na hannun hagu su ne mafi a'ala waɗanda za ka tausaya musu, waɗanda yake ɗaukar gaɓarar iyayen waɗanda suka mutu marayu da waɗanda 'ya'yansu ma iyayensu suna raye ba za su iya yin abin da za su tallafi rayuwar 'ya'yansu ba.
To amma Soja Kantin Kwari, wani sai ya ce ko dan ta gida za ka yi ne, kasancewar akwai 'yan kasuwa da dama da suke taimakawa mutane a jihar Kano. Ba ji kana yaba musu ba sai shi Mai Damask.
A to akan me zan yaba wani wanda ban ga abin da ya ƙasa ba? Ai abin da ya kawo ni ya tunzuro ni ganin aiki a aikace, ganin yadda ya fara daga gida. Na gaya ma a baya, duk maƙotansa, duk na kowane ɓangaren unguwannin da na lissafo maka, Darmanawa da ko ina ne su Karkasaran nan, babu inda hannunsa bai kai ba wajen biyan kuɗin yara 'yan makaranta, wajen biyan 'ya'ya marayu, wajen tallafawa al'umma da abinci. Bari in gaya maka, idan haka ka taho kasuwar Kantin Kwari, yadda kamfanin nan yake tausaya wa al'umma wajen siye da siyarwar sassaita farashi, yadda al'umma daga cikin gida da waje, musamman ƙasashen nan namu na ƙasashen Afirka irin su Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Niger, Ghana, duk Inda ka sani, saboda shaharar kamfanin nan, saboda bunƙasar kamfanin nan, saboda yadda kamfanin nan yake saita farashin kaya, Alhaji, duk ƙasashen nan na Afirka, a Kantin Kwari ba su da wani kamfani da suke zuwa suke baje hajarsu, suke siyan kaya, su tafi su siyar da kaya a cikin sauƙi, cikin arha, kaya mai kyau, kaya mai quality, qualitative one, kayan da babu coge a ciki, sai kamfanin Nura Mai Damas, kamfanin Nura Mai Atamfa. Shi isa yadda zaka je kamfanin nan ka ga yara matasa daga shekara 10 zuwa 15 zuwa 20, kai har zuwa abin da ya shekara 40. Wannan kamfani wanda yake Ale Nura Mai Damas, ɗan ƙaramin su kuma babban su, na rantse da girman Allah, ka tafi kasuwar Kantin Kwari ka dubi wannan kamfanin atamfa na Nura Mai Damas, yadda zaka ga al'umma ana shige da fice, yadda aka sama wa al'umma aiki. Wallahi ban ce ko gwamnatin jihar Kano bata sama wa al'umma aikin yi kamar yadda kamfanin Nura Mai Damask ya samar wa al'ummar jihar Kano aiki ba. wallahi babu.
Kada wani ya ce ba a ji inda ka faɗi shi Mai Damas ɗin ya taimake ka ba, kuma gwamnatin Kano ai ta taimake ka.
Ai ni ba sai ya taimaken ba. In dai Mai Damas, kamfanin Mai Damas ya taimaki al'umma, ya taimaki marayu, ya taimaki gajiyayyu, ya taimaki waɗanda iyayensu suna raye ba za su iya wa 'ya'yansu abin da ya kamata ba, wannan kamfani yana ɗaukar nauyi ne musu. Kamar yadda na gaya maka, in dai matashi ne kai a kasuwar Kantin Kwari, zaka rubuta application, zaka je ka nemi aiki, aiki kowane iri ne a wannan kamfanin, wallahi zaka samu, domin kamfani ne wanda yake da niyya, yake da niyyar taimakawa al'umma yadda za a bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. To a kasuwar Kantin Kwari wani kamfanin ne ya kai Nura Mai Damas? Ai babu.
Ga kamfaninnika nan da yawa.
Ai ko akwai kamfanonuwa, wani kamfanin ne ya fita ya taimaki al'umma wajen sassauta musu harkar farashin kaya yadda mutane za su samu sauƙi? Wani kamfanin ne ya ɗauki mutane aiki wajen rage zaman banza? Wani kamfani ne ya ɗauki al'umma aiki wajen su samu su dogara da kansu? Sai kamfanin Nura Mai Damas, gidan atamfa. Saboda haka muke kira da kowane ma kamfani ne a kasuwar Kantin Kwari, ba za mu soki wani kamfani ba ko mu soki wani mai kamfani, amma dole ne mu zo mu baje hajar mu, dole ne mu zo mu gaya wa al'umma wanda yake yi wa al'umma dan Allah, wanda yake yi wa al'umma abu ba dan a faɗa ba, shine Nura Mai Damask. Mu mun gani kuma mun ji kuma mutane sun shaida. Kuma kaf kasuwar Kantin Kwarin nan, ta kowane site in ka shigo, in ka shigo ta Isiyaka Rabiu, in ka shigo ta filin parking, in ka shigo ta Unity Road, in ka shigo ta 'Yan Hula, kowane ɓangare akwai mutanen da suna nan, zaka ga suna zuwa wannan kamfani suna so kayan Nura Mai Damask, domin kamfani ne wanda in ka so kaya a cikin rahusa, zaka zo kai maka tausaya al'umma ka sayar musu a cikin rahusa. Saboda haka muke kira gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya, tunda dai matasa marasa aikin yi ga sunan sun yi wa ƙasa yawa, a duba, a tattauna, a nemi basira da fasaha irin ta kamfanin Nura Mai Damask, yadda yake ɗaukar gabarar ɗaukar yara matasa aiki da yadda ake ba wa manyan ma aiki. To gwamnati da tarayya da jiha su yi koyi da kamfanin Nura Mai Damask, domin yadda ya ɗauki ma'aikata, ina gaya ma gaskiya, a zahiran ko gwamnati bata ɗauka ba.
Amma kada wani ya ce Ita gwamnati kamfani ce da zaka ce ayi koyi da wani kamfani.
To al'umma ba su ba ne gwamnati? Shi kuma ba kamfani ba ne?
Amma
Ai kamfani, in aka ce ma kamfani, ai magana ta riga ta ƙare. Saboda haka ƙwarin gwiwa mutane, duk wani kamfani da yake kasuwar Kantin Kwari, wallahi ya tafi, kada kai baƙin ciki, kada kai hasada, kada kai hangi. Allah ne yayi, Allah ne ya yadda wannan kamfani na Nura Mai Damas lokacinsa ne, kuma zai ci gaba da tafiya, kuma zai ci gaba da taimaka al'umma, kamar yadda Allah ya ce wa tilkal ayyamu nadawilha bainan nas. Shi Allah da kansa ne yake nuna yanayi da tabbatar da yanayi da canja al'amura su koma daidai a lokacin da Allah ya yadda, ya gamsu, ya sale, ya yardewa kamfanin Nura Mai Damask. Kamfani ne wanda yake yafi kowane kamfani a kasuwar Kantin Kwari shahara da siye da siyarwa da taimakawa al'umma wajen sama musu aiki da kuma jin kan al'umma raunana Da kuma taimakawa bayin Allah, da kuma yadda wannan kamfani yake dubawa, yake tabbatar da fitar da haƙƙin Allah, wajen yadda duk shekara idan lokacin fitar da haƙƙin Allah yayi, to wannan kamfani shine ya ciri tuta, domin shine muke gani a zahiran yana yin abin da Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa, yake fidda zakka yadda Allah ya ce. Ba fa sokar wasu kamfanonuwan ne ba, Alhaji, ruwan da ya dake ka shine ruwa.
To ai ni ma soja Abin da zan ce kenan, ko dai haka kake so ka ce ruwan da ya dake shine ruwa.
Mu ba abin da zamu ce wannan kamfani. Idan ma na faɗa na ce Ruwan da ya dake ka shine ruwa. Alhamdulillah, ba ni da abin da zan ce wa kamfanin Nura Mai Damask, kamfanin atamfa, sai dai Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah Ubangiji ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara wannan kamfani daraja, Ubangiji ya raba shi da iyayensa lafiya. Yadda iyayen suka yi masa addu'a kamfani ya shahara, muna roƙon Allah ya ci gaba da taimaka wannan kamfani domin sauran kamfanonuwa da suke kasuwar Kantin Kwari su zo su yi koyi da shi, domin su ma su samu nasara kamar yadda yake cin nasara.